إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور مهدثاتها فإن كل مهدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله za mu ɗora akan darasinmu na tafsirin Alƙur'ani mai girma a cikin Suratu Nuh alaihi salatu wassalam. Karatunmu na jiya mun kwana ƙarshen aya ta 7. Bayanai da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi game da koken Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam da ya koka zuwa ga Allah irin halin da ya samu kansa wajen da'awa wa mutanensa. Wa inni kullama da'autuhum litaghfira lahum, ya ce ya Allah, duk lokacin da nake kiran mutanena, duk lokacin da na kirayi mutanena, litaghfira lahum, Allah don ka gafarta musu. Kamar yadda muka yi bayani, ɗaya daga cikin aike da Allah ke aika manzanni da shi zuwa ga al'ummominsu shine su kira al'ummomin cewa su zo Allah ya yafe musu, Allah ya gafarta musu. Wa inni kullama da autuhum litaghfira lahum, to ni duk lokacin da na kiraye su domin ka gafarta musu, ja'alu asabi'ahum fi adhanihim, sai su ɗauki yatsunsu su toshe kunnuwansu da yatsun, wastakshaw thiyabahum, su ɗauki tufafinsu su rufe fiskokinsu, ba sa jina ba sa ganina, wa asarru, Allah sun doge akan kafirci, wastakbaru istikbara, sun yi girman kai iyakan girman kai. Mun yi dogon bayani game da abin da ya shafi girman kai, cewa da yawan al'ummomin da suka shuɗe waɗanda suka ƙaryata annabawansu da manzanninsu, girman kai ya ɗebe su. Ba wani abu suke tuhumar annabawansu ko manzanninsu da shi na mummunan aiki ba. Duk annabin da Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗaga, duk manzon da Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗaga a cikin mutanensa, to su mutanensa sun san shi mutum ne mai gaskiya, mutum ne mai amana, baya iya ƙirƙiran ƙarya ya jingina ma wani a cikinsu ma, balle ya ƙirƙiri ƙarya ya jingina ma Allah subhanahu wa ta'ala. To amma me yasa ba su yi imani ba, me yasa ba su bi su ba? Saboda suna musu kallon kasassu ne, kaskantattu ne a tsakaninsu. Duk lokacin da girman kai ya ɗebe ka har ka fara kallon mutane kaskantattu, domin dama abin da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya faɗa kenan. Annabi ya ce girman kai batrul haqqi wa gamtun nas. Annabi ya ce shine faɗa da gaskiya, kore gaskiya. Yau mun wayi gari mace ba za ta iya gaya wa mijinta gaskiya ba, ko gaskiya ta gaya mishi ba zai yarda ba, sai yayi ta faɗa. Saboda me yasa? Saboda yana mata kallon ita matarsa ce. Ɗa ba zai ma mahaifinsa nasiha ba, ba zai gaya wa babansa gaskiya ba. Ko da a ɗaki ya je ya same shi, ya ce mishi, baba, yadda fa wacce take fita hira ƙofar gidan nan ba daidai ba ne, akwai abubuwa da ba su dace ba, uban sai ya hau faɗa. Me yasa? Saboda ya fi ƙarfin ɗansa ya mai nasiha. Masinja ba zai ma mai gidansa nasiha ba, mai gadi ba zai ma mai gidansa nasiha ba, wadda yake aiki a ƙarƙashinsa ba zai iya mishi nasiha ba. Me yasa? Saboda yana kallon shi yana gaba da shi. To irin wannan tunanin yasa al'ummomin da suka shuɗe suka ƙi karɓan kira daga wajen manzanninsu, saboda suna kallon su ƙasƙantattu a cikin mutanensu.
Mutanen Annabi Nuhu alaihi salatu wasalam, jiya mun karanta, suka ce mishi: ma naraka illa basharan mislana, ba abin da muke ganin ka da shi na wani matsayi, mutum ne kamar mu, baka fi mu daraja ba, kai ba mala'ika ba ne, ba abin da ka sha gaban mu da shi. Kaga kenan suna ganin wadda zai gaya musu gaskiya sai wadda ya ɗara su a daraja. Wa ma nara kattaba'aka illa alladhina hum araziluna, kuma mun lura duk waɗanda suke bin ka suka yi imani da kai kaskantattun cikin mu ne, ba manya ne masu daraja ba, ba waɗanda suke da matsayi ba ne a cikin al'umma. Illa alladhina hum araziluna, kaskantattun cikin mu su ne suke bin ka, badiyar ra'ayi, waɗanda suke ɗaukan al'amari babu lissafi, badiyar ra'ayi, ko waɗanda daga ganin su ka san gidadawa ne. Wa ma nara lakum alaina min fadlin, kuma ba mu ga wata falala da kuke da ita akan mu ba, ba wata daraja da kuke da ita akan mu ta ko ta ina mun fi ku. Idan ka lura da faɗan da suka yi da Annabi Nuhu, ba sun yi faɗa da shi ne akan dalili ba, sun yi faɗa ne da shi kawai akan shi bayi da komai, waɗanda suke tare da shi ba su da komai. Mun karanta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shi ma abin da ya faru da shi kenan. Sun yi fatar ina Allah ya aiko manzo wani mai gargaɗi, su yi biyayya su yi imani. Wa aqsamu billahi jahada aymanihim. Allah ya ce sun rantse da Allah iyakar rantsuwarsu, la in ja'ahum nadhirun la yakununna ahada min ihdal umam. In Allah ya aiko musu manzo mai gargaɗi, da su yi imani sama da imanin da kowace ɗaya daga cikin alƙaryoyi ko al'ummomin da suka shuɗe suka yi. Falamma ja'ahum nadhirun ma zadahum illa nufura. Allah ya ce amma lokacin da manzon ya zo, ba abin da zuwansa ya ƙare su da shi sai gudunsa. Me yasa suka guje shi? Allah ce istikbaran fil ardi, girman kai a bayan ƙasa. Kar ka yadda a ce zaka dinga walakanta masinjanka, direbanka, kar ki dinga walakanta wata mai miki wanke-wanke kawai don kina ganin ko kana ganin Allah ya maka daraja a rayuwa. Ba za ka ci jarrabawan ba, ba za ka ci jarrabawan ba. Sannan duk wanda kake mishi kallon kaskantaccen nan, duk ran da Allah ya mishi wata falalan da zaka bi shi, ba da ka bi shi ba don wannan ciwo da yake ranka. Wakadu suka ce laula nuzila hadha alqur'anu ala rajulin min alqaryatayn azim. Suka ce me yasa da za a saukar da alqur'anin ba a saukar ma wani babban mutum daga cikin waɗannan alƙaryu guda biyu ba? Ashe kenan kaga ba manzon ko zuwan manzon ba ne kadai matsalar su, mawa aka ba wa manzancin. Suka ce ai ya kamata in za a tada manzo a cikin Larabawa, in a Makka ne to ga nan Walid bin Mughira, ai da an bashi. Idan a Ta'if ne ga Urwatu ibn Mas'ud a Thaqafi, ai da an bashi. Ashe kenan su wadda aka ba wa manzancin ne ya kasa musu. Jama'a muna fahimta? Girman kai rawanin tsiya, wannan rawanin ya kai su inda ya kai su. Ga Annabi Suleiman alaihi salatu wasalam, duk wata dama da ake samu a rayuwa na iko da mulki Allah ya bashi. Amma wannan mulkin bai taɓa ɗibansa da ɗai ya walakanta ko da tsuntsun da yake ƙarƙashin mulkinsa ba. Bai taɓa ɗibansa ya walakanta wani daga cikin waɗanda suke ƙarƙashin mulkinsa ba. Duk lokacin da ya samu ƙarin girma, ya ƙara samun falala, sai ya ƙara godiya ma Allah, sai kuma ya ci gaba da kyautata musu. Ran da aka rantsar da Annabi Suleiman a matsayin shugaba, ran da aka rantsar da Annabi Suleiman a matsayin shugaba, ya yi jawabi wa al'ummarsa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وورث سليمان داود وقال يا أيها الناس علمنا منطق الطير وأوتينا من كل شيء إن هذا لهو الفضل المبين.
Allah ya ce wa waritha Sulaimanu Dawud, Annabi Suleiman, Allah ya ce gashi yau ya gaji babansa Annabi Dawud. Shi ba zaɓe aka yi aka zaɓe shi ba, balle ku ce kuna da falala a kansa. Gado yayi.
Wa waritha Sulaimanu Dawud, Annabi Sulaiman ya gaji babansa Annabi Dauda. Ran da ya zo zai yi jawabi wa mutanensa, wa qala, sai ya ce, ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, ullimna mantika tsairi, daga cikin mulki da Allah ya ba mu, ko tsuntsaye ne suka yi magana muna ji. Yanzu akwai shugaban da yake da wannan power? Ullimna mantika tsayir, an sanar da mu bayani da maganganu na tsuntsaye, duk abin da tsuntsuwa ta faɗa muna ji. Wa utina min kulli shay'in, kuma an ba mu duk abin da mulki yake buƙata, ba abin da mulki yake buƙata wadda ba a ba mu ba. Inna hadha la huwa al-fadlul mubin, ya ce amma wannan falala ne mabayyani da Allah ya mana. Jama'a muna fahimta? Wani daga ran da ya samu wannan damar to ya fara taka mutane yana walakanta su kenan. Wa utina min kulli shay'in, an ba mu komai, duk abin da mulki yake buƙata Allah ya ba mu Annabi Suleiman. Amma haka ya riƙe mutanensa, haka ya riƙe mutanensa hannu bibbiyu. Daga cikin abin da Allah ya ba mu Annabi Suleiman alaihi salatu wassalam na mulki, wa sakharna lahu riha.
فسخرنا له الريح تجري بأمره رخاء حيث أصاب.
Wa sakharna lahu riha, Allah ya ce mun hore ma Annabi Suleiman iska wacce take ɗaukansa in zai yi rangadi, ta jaribi amrihi, tana gudana bisa umarnin Annabi Suleiman, ruha'an, slowly, haisu asab, bi ma'ana haisu arada, duk inda zai je. Iskar guda biyu yake da ita, akwai wacce in za a yi dogon tafiya, ita ce Allah ya ba da labarinta a suratul anbiya'i, wa li Sulaiman riha asifatan.
ولسليمان الريح عاصفة تجري بأمره إلى الأرض التي باركنا فيها وكنا بكل شيء عالمين.
Wali Sulaiman riha asifatan, Allah ya ce Annabi Sulaiman na da iskar da in ta ɗauke shi tana tsananin gudu. To akwai wannan da Allah subhanahu wa ta'ala ya ambata a suratul Sad, wali Sulaimana fasakharna lahu riha, mun hore ma Annabi Sulaiman iska tajari bi amrihi ruha'an, tana gudana a hankali, haisu asab, duk inda yake so a je haka za ta je. Sai Allah ya ce wa shayatina kulla banna'in wa gawas.
والشياطين كل بناء وغواص وآخرين مقرنين في الأصفاد هذا عطاؤنا فامنن أو أمسك بغير حساب.
Wa shayatina kulla banna'in wa gawas, Allah ya ce ganan shedanun aljanu, duk wani injiniya aljani magini, Allah ya ce mun ajiye ma Annabi Suleiman a fada, shi in za a yi ginin injiniyoyin ma aljanu ne. Wa gawas, ga aljanu masu nitso a cikin ruwa su ɗebo mishi dukiya. Shi ba fetur za a sayar ko gwal kafin a yi budget ba, in za a yi aiki ruwa ƙasa ake shiga ƙasan teku a ɗebo zinare da azurfa a zo a yi aiki wa mutane. Wannan gida da ya gayyaci Bilkis, ai tana dab da za ta shigo, malamai suka ce yasa injiniyoyinsa aljanu ya ce a ƙera wani sabon gida ta zo a nuna mata in duniya ne an sha gabanta, kuma ga addini. Kafin Bilkis ta iso, wannan mata da ake ce mata Bilkis, Bilkis ma anzalallahu biha min sultan, cewa sunanta Bilkis babu dalili akai. To lokacin da ta iso, ai ta samu gida ne aka yi shi kamar akan teku ko akan ruwa, glass aka shimfiɗa akan ruwa aka yi gidan. Lokacin da ta zo ita ta ɗauka ruwa za ta shiga. Kila laha.
قيل لها ادخل الصرح فلما رأته حسبته لجة وكشفت عن ساقيها قال إنه صرح ممرد من قوارير. قالت رب إني ظلمت نفسي وأسلمت مع سليمان لله رب العالمين.
Kila laha kulisar, Annabi Suleiman ya ce mata tafaddal, shiga fadar shugaban ƙasa. Falamma ra'atu, lokacin da ta ga gidan, hasibathu lujja, sai ta ɗauka ruwa ne. Wa kashafat an saƙaiha, sai ta fara tattara zaninta za ta yi irin sa kafa a ruwan.
Kada sai ce mata innahu sarhun mumarradun mumarradun min qawarir. Yace ki taka, glass ne ya an rufe samansa da glass, ba komi. Da ta taka sai ta ji ta taka dandalami. Kala sai ta ce rabbi inni zalamtu nafsi. Ta ce Allah, na cuci kaina, na je na bata lokaci na akan abin da bai taka kara ya karya ba. Wa aslamtu ma'a Sulaiman lillahi rabbil alamin. Ta ce na mika wuya, na musulunta tare da Annabi Sulaiman. Ta zo ta ga ga mulkin, ga dukiya, ga kuma addini. Washayatin kulla banna'in wa gawas wa akarina mukarranina fil asfad. Ga kuma sauran shedanun aljanun, an sa musu hankof da sarka, an ɗaure su, an sa su a cikin sel, an rufe su. Duk duniya yanzu akwai shugaban kasan da ya sai kama aljanu ya ɗaure su? Kaga ai an samu iko. Hadha ata'una. Allah ya ce ma Annabi Suleiman, wannan baiwar mu ce, kyautar mu ne, famnun, kai baiwa da ita a taimaki jama'a, a yi musu aiki, au amsi, ko ka riƙe ka cinye, bi gairi hisab. Allah ce babu hisabi ranar alkiyama. Dukiyar gwamnatin, Allah ya ce mishi in ka ga dama ka cinye, in ka ga dama ka yi aiki, Allah ya ce ba hisabi. Amma Annabi Suleiman na tsaye ana aiki a bakin titi ya mutu. Ba a ofis Annabi Suleiman ya mutu ba. Har ya mutun aljanu suna aiki, ba su san ma ya mutu ba, saboda ya san addini, ya san zai haɗu da Allah. Yanzu ne mutum daga inda ya samu mulki, to abokinsa ya huta, abokanan 'ya'yansa sun huta, ƙawayen 'ya'yansa sun huta, matansa sun huta, ƙawayen matansa sun huta, ƙanin matarsa ya huta. Duka cikin dukiyar al'umma za a je ana wannan rayuwa. Yana tsaye ana aiki ma al'umma, Annabi Suleiman ya mutu. Wata rana Annabi Suleiman yana zaune a fadarsa ana fada. Lokacin zuwan Bilkis ya taso, ta kusa shigowa fada, sai ya kalli jama'ar da suke fadarsa. Kala ya ayyuhal mala'u.
قال يا أيها الملأ أيكم يأتيني بعرشها قبل أن يأتوني مسلمين. قال عفريت من الجن أنا آتيك به قبل أن تقوم من مقامك وإني عليه لقوي أمين. قال الذي عنده علم من الكتاب أنا آتيك به قبل أن يرتد إليك طرفك. فلما رآه مستقرا عنده قال هذا من فضل ربي ليبلوني أأشكر أم أكفر ومن شكر فإنما يشكر لنفسه ومن كفر فإن ربي غني كريم.
Qala sai ya ce ya ayyuhal mala'u, ya ku jama'ata, ayyukum ya'tini bi arshiha qabla an ya'tuni muslimin. Waye a cikin ku zai iya ɗauko mun gadon matan nan kafin su zo nan suna masu mika wuya? Ba ana cewa Bilkis mai gadon zinare ba? Ya ce wa zai iya zuwa ya ɗauko mun gadon? Shi yana Sham, gadon kuma yana Saba'i. Kana ifiritun min aljinni, sai ifiritu wadda shi jinnu ne sai ya ce mishi ana atika bihi qabla an taquma min maqamika, zan iya ɗauko gadon kafin ka tashi a matsayinka, kafin a tashi a fada. Wa inni alaihi laqawiyyun amin, ina da ƙarfin ɗauko shi a wannan lokacin kuma da a kawo shi a cikin aminci. Annabi Suleiman sai ce za a bata lokaci kafin ka zo da gadon, ai sun iso. Wa qala alladhi indahu ilmun min alkitab, sai wani a fadan wadda Allah ya bashi ilimin littafi sai ya ce ma Annabi Suleiman ana atika bihi qabla an yartadda ilayka tarfuka, ya ce zan ɗauko ma gadon kafin ka kyafta ido. Kyafta ido ya ce kyafta ido, kyafta ido ya ce kyafta ido. Annabi Suleiman sai ya kyafta ido, yana buɗe idonsa sai ga gadon a gabansa. Falamma ra'ahu mustaqirran indahu, lokacin da Annabi Suleiman ya ga ganan gadon a gabansa a tabbace a tabbace, kada sai ya ce hadha min fadli rabbi, ya ce wannan duka falalar Ubangiji na ne. Kaga mai mulkin da ya san Allah, in wani ne ya samu wannan fawan ai kun shiga uku. Hadha min fadli rabbi, ya ce wannan falalar Ubangiji na ne. To falala ce ta Allah, liyabluwani.
Annabi Suleiman ya ce kuma Allah ya ban wannan daman ne don ya jarabce ni, ya gwada ni, a ashkur am akfur, zan yi mishi godiya ko zan mai butulci. Jama'a mun fahimta? Wa man shakara fa inna ma yashkuru li nafsi wa man kafara fa inna rabbi ganiyyun karim. Haka sayyidina Abubakar ran da ya zama khalifa na Annabi sallallahu alaihi wasallam aka rantsar da shi, daga cikin kalmomin da ya fara ya ce na zama shugaba a kanku ne, ya ce ba don na fi ku da komai ba, ya ce ban fi ku da komai ba, ban fi ku da komai ba, ni abokinku ne, ɗan uwanku ne, Allah ne ya ƙaddari zan zama shugabanku. Ya ce idan na yi daidai ku gyara mini ko da ƙarfin tsiya. Ya ce ku dawo da ni kan hanya, kar na kauce ku bar ni, kar na kauce ku bar ni. Yanzu na da wahala ka samu mai mulki, shugaba ne, gwamna ne ko wani babba ne, ko mitin aka zo in ka faɗi wani ra'ayi da ya saba mana shi, to daga ranar kuma kun raba gari kenan. Abin da yake so kawai duk abin da ya faɗa haka da ku yi. In kana so ka zauna lafiya, ka ci gaba, a ci gaba da tafiya da kai a gwamnati, to duk inda kuka fahimci ya karkata kuma ku karkata ta wajen. Amma duk inda ya zo bai karkata ba, aka zo za a tattauna, sai ka faɗi wani ra'ayi sun kuyan nashi, to daga ranar an fara nesanta ka kenan, baya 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 baya, ƙarshe a je a maka wani sharri a kore ka. Ya ce ni in kun ga na ratse ku dawo da ni ko da ƙarfi. Ya ce kar ku bar ni in ratse hanya. Jama'a mun fahimta? To girman kai na daga cikin abin da ya halakar da al'ummomi da yawa da suka shuɗe. Fir'auna abin da ya halakar da shi girman kai. Wastakbara huwa wa junuduhu.
واستكبر هو وجنوده في الأرض بغير الحق وظنوا أنهم إلينا لا يرجعون.
Lokacin da Annabi Musa ya fara mai wa'azi, sai ya fara maganan kai da nare ne ka a hannuna, kai da ni ne in ke ciyar da kai abinci, kai da ni ne nake kaza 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 da sauransu, sai ya fara lissafi wannan abin. To ina ruwan Allah da wannan? Allah in zai ɗaukaki mutum zai zaɓe shi, shi kenan saboda ka taɓa renonsa ko ka taɓa taimakonsa sai Allah ya hana ya ɗaukake shi a kanka? Allah ya ce to da shi da jama'arsa sai suka yi girman kai. Jama'a mu ji tsoron Allah. Girman kai ba harkar arziki ba ne. Duk wanda ya ɗauka ma kansa girman kai yakan shiga cikin matsala. To abin da ya harkar da mutanen Annabi Nuhu ya ce wa asarru sun doge akan kafirci, wastakbaru istikbara sun yi girman kai iya girman kai. Sai ya ci gaba da cewa
ثم إني دعوتهم جهارا ثم إني أعلنت لهم وأسررت لهم إسرارا فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا.
Allahu akbar. Thumma inni da'awtuhum jihara, ya ce sannan Allah na kira mutane na a bayyane. Aljaharu bid-da'awa shine ya zam an yi da'awar a fili yadda kowa zai ji. Thumma inni a'lantu lahum, sannan na shelanta da'awar yadda saƙon kuma bayan inda nake ma zai iya isa sassan da ban isa wajen ba. Jama'a muna fahimta? Thumma inni da'awtuhum jihara, na yi wa'azin a bayyane, na fito fili na yi kira. Thumma inni a alantu lahum, na shelanta, kamar ka ce na saka a rediyo ko na sa a Facebook ko na sa a WhatsApp, ya isa inda ma ban isa wajen ba. Ya ce na shelanta da'awar, na shelanta. Kamar yekuwa, yanzu idan mai yekuwa ya zo ya yi sanarwa a nan, ai har cikin gidaje da matan da suke cikin gida wadda ba sa inda yake su ma ai da su ji. Ya ce to na shelanta da'awar, wa asarartu lahum israra, ya ce kuma na sirranta da'awar, na yi ta a keɓe. Wannan duka salo ne da Annabi Nuhu ya yi da'awa a kai, kuma wannan tsarin annabawa suka zo suka yi ta yi, kuma haka Allah ya shimfiɗa wa masu da'awa su masu zam suna da juriya da haƙuri da bin irin waɗannan hanyoyin wajen kira zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Ya ce na bayyanar da da'awar, na shelanta da'awar, na yi da'awar a keɓance. Kawai Annabi Nuhu alaihi salatu wasalam sai zo ya same ka a gida. Cewa ne ‘ya'yanka da iyalanka amana ne a kanka. Za a tsaye da kai a tambaye ka akan wannan aiki da kuke. Yanzu ba ka ji tsoron Allah ka gyara ba. Haka Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yakan yi. Akwai waɗanda su Annabi in ya tashi da awan leta yake rubutawa a kai musu.
Wannan duka salo ne na da'awa mai kyau.
Allahu Akbar.
Akwai wanda shi ba akan mimbari ake mishi ba. Akwai shugabannin da annabi leta yake rubutawa ya ce a kai musu. In an kai, kai sai ka buɗe, sai ka duba ko ka sa a karanta maka. Sai ce ka ji tsoron Allah, ka tuna amanar Allah da amanar fadawanka, ka tuna waɗanda suke ƙarƙashinka. In ka bauɗe za su bi ka, in sun bi ka za ka ɗauki nauyi biyu ranar alkiyama.
Allah.
Shi yasa ita da'awa ba kawai don ka karanta karatu ne za ka iya tashi ka yi da'awa ba. Dole kuma sai ka yi tanadin abin da zai taimake ka wajen isar da waɗannan saƙonni. Shi yasa Alƙur'ani da sunna sun yi gata wa musulmi, ba su da wani gata sama da Alƙur'ani da sunna.
Allahu Akbar.
Yana daga cikin kayan aiki da ya zama dole ma wadda zai yi da'awa ya tanada, abu na farko shine ilimi. Ka nemi ilimi, ka nemi ilimi. Ba a da'awa da jahilci, ba a da'awa da jahilci, ba a da'awa da jahilci. Don Allah cewa yayi ud'u ila sabili rabbika.
ادع إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة وجادلهم بالتي هي أحسن إن ربك هو أعلم بمن ضل عن سبيله وهو أعلم بالمهتدين.
Allah ya ce ud'u ila sabili rabbika bil hikima, kayi kira zuwa ga hanyar Ubangijinka da hikima. To kaga kayi kira zuwa ga hanyar Ubangijinka, ina kai ma sai ka san hanyar ubangijin, don kar ka zo ka kira mutane kuma ba akan hanyar ubangijin ba. To tun da ya ce kayi kira zuwa ga hanyar Ubangijinka, to ashe kai ma dole sai ka san hanyar ubangijin, don in zaka kira su ya zama ka kira su akan hanyar ubangijin. Kaga ba za ka santa ba sai kana da ilimin addini kai ma. Ba a ce ga yawan adadin ilimin da sai ka kai kafin ka yi da'awa ba, amma dai kuma duk abin da za ka yi kira a kai ya zama ka san abin. In sallah za ka koya wa mutane, to ya zama kai ka iya sallah. Gudun kar ka koya musu sallar da kuma ba sallar annabi ba. Jama'a muna fahimta ko? Duk abin da za ka yi kiran, to shi kan dole ne sai ka san wannan abun da za ka yi kira a kai, kana da ilimi a kai. Saboda haka neman ilimi yana daga cikin kayan aikin isar da da'awa. In ba ilimi, to ko ka yi da'awar zai zan ba ka kira mutane zuwa ga hanyar Allah ba ne, domin kai ma baka san hanyar Allah ba. Kul hazihi sabili ad'u ila Allah.
قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
Allah ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kul, ka faɗa ma al'ummanka, hadhihi sabili ad'u ila Allah, wannan ita ce hanyata da nake kira zuwa ga Allah akanta, ala basiratin, a bisa ilimi, a bisa ilimi. Dole ba a da'awa sai da ilimi. Idan kai ka san hanyar, to kaga idan ka kamo hannun wani, ai ka san ta inda zaka biyo da shi. To amma idan kai kanka baka da ilimin, in ka kamo hannun shi, kaga kai ma sai dai ka kai shi inda ba nan ake buƙata a je ba. Saboda ka ana buƙatar ilimi, ilimi, ka nemi ilimi na addini. Kar malanta ta kwashe ka a ce akwai lokacin da kai ka daina neman ilimi. Harkar da'awa ba za ta yi ba. Ya zama duk abin da zaka kirayi mutane kana da ilimi akan wannan abin. Yana daga cikin kayan aiki na da'awa zuwa ga Allah shine mai da'awan ya tsaya akan kafarsa. Kar ya zama yana rayuwa akan roƙe-roƙe. Kar ya zama mai da'awa wai mutane ne za su taimake shi yi rayuwa. Kar ya yadda da wannan. Ba haka annabawa suka yi ba. Duk wanda ya ɗauki wannan hanyar yana da wahala ya tsallake wannan gada. Ka tashi ka nemi na kanka. Ka tashi ka nemi na kanka. Ba a mai da'awa wai kuma rayuwarsa a jingine a jikin mutane take, su ne masu ɗaukan nauyin rayuwarsa. A'a, ba laifi wadda zai maka kyauta ko wani alkhairi ya maka, amma ko yayi ko kar yayi, kuma ka dogara da kafanka, ka dogara ga Allah da abin da kai ma ka tsaya da shi wajen inganta rayuwarka. Jama'a muna fahimta? Haka da'awa take.
Allah.
Allah a cikin Alkur'ani yake cewa ma arsalna qablaka minal mursalin.
وما أرسلنا قبلك من المرسلين إلا إنهم ليأكلون الطعام ويمشون في الأسواق.
Allah ya ce wa ma arsalna qablaka minal mursalin. Allah ya ce ba mu taba aika wani manzo daga cikin manzanni ba kafin ka kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, illa innahum la ya'kuluna ta'am, face dukkan manzanni na suna cin abinci, wa yamshuna fil aswaq. Allah ce kuma duk suna tafiya kasuwa neman kuɗi. Duk annabawan Allah ba annabin da baya tafiya neman kasuwa, ba annabin da baya tafiya neman kuɗi. Jama'a muna fahimta? Saboda ƙauyanci ne don kana malami ko kana Ustaz ka ce kai bara ka je ka nemi kuɗi ba. Duk mashru'in da ka ɗauko sai dai a yi kwamiti a je neman taimako. Wannan kuskure ne, wannan kuskure ne. Ka san akwai wadda zaka samu har taki ake mishi, ina ka fito wa'azi, ina zaka je wa'azi. A wannan yawa ne. Ina ka fito wa'azi, ina zaka je neman kuɗi. Wannan haka annabawa suke. Ina ka fito wa'azi, ina zaka je neman kuɗi. Wa ma arsalna qablaka minal mursalin. Allah ya ce ba mu taba aiko wani manzo daga cikin manzannin Allah ba, illa innahum la ya'kuluna ta'am, face dukkan manzannin suna cin abinci. A Qur'ani Allah ya ce wa yamshuna fil aswaq, kuma suna tafiya kasuwa neman kuɗi. Ko ka san sana'ar annabin ko baka sani ba, Allah a Qur'ani ya ce ba wani manzon da bai tafiya kasuwa neman kuɗi. To idan koyi za ka yi da annabawa da hanyar annabawa, kai yayi za ka naɗe kafa ka zauna a ce sai dai an taimake ka? Saboda yadda annabi ya zage wajen neman na kansa, sana'o'insa, harkokin rayuwarsa, Larabawa har goranta mishi suke. Mali hazar rasul.
وقالوا ما لهذا الرسول يأكل الطعام ويمشي في الأسواق لولا أنزل إليه ملك فيكون معه نذيرا.
Waƙalu suka ce mali hazar rasul, me ke ga wannan manzon? Wai wannan shi wani irin manzo ne? Ya akulu ta'am, yana cin abinci, wa yamshi fil aswaq, kuma yana tafiya kasuwa neman kuɗi. Da annabi Muhammadu suke yi sallallahu alaihi wasallam. Mali hazar rasul, wai me ke ga wannan manzon ne? Ma'ana wai wannan wani irin manzo ne? Ya akulu ta'am, yana cin abinci, wa yamshi fil aswaq, kuma yana tafiya kasuwa neman kuɗi. Idan annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam zai tafi kasuwa neman kuɗi, kai a ina ka samu lasisin malanta da zaka zauna baka da sana'a? Ina ka samu lasisi na ustazanci? Wannan yasa da yawa aka rena malaman addini. Da yawa wannan harkar malam Adam yasa aka rena malaman addini. In malami ya sayi mota sai fara tunanin waye saya mishi. In yayi gida a ce waye gina mishi. In ya tafi aikin hajji ko umra ce waye biya mishi. Saboda an saba ganin yi musu ake yi. Jama'a mun fahimta? In dai annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam zai tafi kasuwa, to baka da dalili da kai baka je neman na kanka ba. Ga Sayyidina Abubakar, yanzu muka karanta kissansa, ran da aka rantsar da shi a matsayin khalifa, ga asarin nan a cikin Sahihul Bukhari, ya ce laqad alima qaumi. Daga cikin jawabin Sayyidina Abubakar ya ce mutane na sun sani, Qurayshawa sun sani, ya ce musulmai sun sani, anna hirfati lam takun ta'jizu an ma'unati ahli. Yace sana'ata da harkokin kasuwa na bata gajiya wajen ɗaukan ɗawainiyan iyalaina ba. Yace ku ji da kyau, ba don na zama shugabanku ba. Yace ni tun kan na zama shugaba, ya ce harkar rayuwata, sana'ata bata kasa a komai na ɗaukan ɗawainiyan iyalaina ba. To ina ce salafawan kenan, ina su ne salafawan. To Sayidina Abubakar, ga asalin a cikin Bukari, ya ce sana'ata bata gajiya wajen ɗaukan nauyin iyalaina ba. Don me yasa kai zaka na da kafa? Ga Sayyidina Umar, shi ma yana cikin Sahihul Bukhari, ya ce da ni da makwabcina wani mutumin Madina, wa kunna natanawabun nuzula ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ya ce muna canjin zuwa majalisin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Harka ɗaya suke yi na kasuwa. Idan yau Sayyidina Umar ya zo majalisin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sai shi makwabcinsan shi kuma sai ya tafi musu kasuwa. Idan ya dawo daga kasuwa, Sayyidina Umar kuma ya dawo daga makarantar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sai ya gaya mishi dukkan karatun da aka yi, shi kuma sai ya mai bayanin kasuwa.
Gobe kuma Sayyidina Umar sai ya tafi kasuwa, shi kuma mutumin sai ya zo makaranta. In ya koma duk karatun da aka yi sai ya gaya wa Sayyidina Umar gashi nan a cikin Sahihul Bukhari. In makarantan annabi ma ana tsallake ta a tafi neman abinci, kai a ina ka samu karatun da zaka nada kafa? Wa kunna natanawabu nuzul ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Mun kasance muna canjin zuwa majalisin annabi sallallahu alaihi wasallam, yanzilu yawman wa anzilu yawman. Idan yau ya zo ni kuma gobe sai na zo. Fa iza nazaltu ji'tuhu bi khabari dhalika al-yawm min al-wahyi wa ghairihi. Idan na zo sai na koma mishi da labarin abin da Allah yayi wahayi na wannan ranan da hadisan da annabi ya karanta. Fa iza nazala fa'ala misla zalika, shi ma ran da ya zo sai yayi haka. Sayyidina Umar ya ce haka muke yi, ina salafawan mun kenan.
Allahu Akbar.
Jama'a mun fahimta?
Na'am.
To yaya mutum zai je ya naɗa kafa kai baka da shi komai? In matarka ne ta aihu, ka je ka samu wani ka ce mishi matata ta aihu, matarka ta aihu. Jama'a mun fahimta? So tsayuwa da kafa, da'awa, da'awa ƙarya ne baka tsaye akan kafanka kuma ka iya fuskantar kalubalenta, don za a zo wajen, za a zo wajen dakar,
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
za a zo wajen dakar. Yana daga cikin abin da ke taimaka ma da'awa wajen tinkaran ƙalubale da duk za su taso shine ka zam mutumin kirki, ka zam mutumin kirki. Kar ka yadda za ka yi da'awa a maka shaida na ƙarya, a maka shaida na cin amana, a maka shaida na miyagun ayyuka. To akwai inda za a ja daga abun.
La ilaha.
Very good. Akwai inda za a ja daga. Ka zan mai mutunci, ka zan mai mutunci. Mai roƙe-roƙe zai zama mai mutunci? Duk abin da za a jefe ka da shi a jefe ka. Ka kalli duk zagin da ake ma annabawa da manzanni, sai dai a ce boka, sai dai a ce mahaukaci, amma ba a taɓa ce ma wani annabi mai bin mata ba.
Allahu Akbar.
Ba a taɓa ce ma wani annabi ka cuce mu kuɗin mu ba. Duk rigimar da za a yi, yayi kar ka yadda wani a ce ka ci kuɗinsa ta hanyar zalunci.
Allahu Akbar.
Za a zo a yaƙe ka ta wannan ƙofa. Za a yaƙi da'awar. Kar a ce ka bi matar wani ko ka bi 'yar wani, za a yaƙi da'awar ta wannan ƙofa. Kar a ce kana cin bashin mutane baka biya. A je dai a yi ta jifanka da tsatsauran ra'ayi. Allah zai zo ya yi hukunci.
Allahu Akbar.
Ka zan mai mutunci, kar ka zan mai kaushin hali. Mai da'awa bayi zama mai kaushin hali. Fa bima rahmatin min Allah linta lahum.
فبما رحمة من الله لنت لهم ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك فاعف عنهم واستغفر لهم وشاورهم في الأمر فإذا عزمت فتوكل على الله إن الله يحب المتوكلين.
Allah ya ce fa bima rahmatin min Allah linta lahum, jin kai ne da rahamar Allah yasa sai ya zama kana da tafshin zuciya da tausayi gare su, kana da sassauci gare su. Haka mai da'awa yake. Walau kunta fazzan galizal kalbi, inda ka zam mai baƙaƙen magana, alfazzu shine mai iya dunkula baƙaƙen magana yana gaya wa mutane. Galizal kalbi, inda kana da kaushin zuciya, lam faddu min haulika, Allah ce da sun watse a jikinka. Ka kalli ayar da kyau da saƙon da take ɗauke da shi.
Allahu Akbar.
A majalisin annabi sallallahu alaihi wasallam akwai Qur'ani, a majalisin annabi akwai hadisi, amma Allah ya ce mishi in kana da mummunan hali da baƙaƙen maganganu da kaushin hali da an watse.
Allahu
Ashe ba ayan da hadisin ne kawai ke sa mutane su zo ba. Mun fahimci ayar da kyau?
Na'am.
Inda annabi yake akwai Qur'ani alaihi salatu wasalam, inda annabi yake akwai hadisi, akwai fiqihu, akwai duk ilimi. Amma a Qur'ani Allah ya ce inda kana da kaushin hali da sun watse. Ashe kenan ko akwai Qur'ani, akwai hadisi, akwai fiqihu, sai kuma akwai rahama da jin kai a zuciyarka.
Allahu Akbar. Allahu Akbar.
Kyautatawa, kyautatawa, kana da'awa ka zan mai kyautatawa, ka zan mai kimanta mutane da mutunta mutane.
Wani iya abin da zaka mishi, malayin haya, iya abin da zaka mishi kawai ya buga waya ka ɗauka, shi ka gama mishi komai.
Allahu Akbar.
Wani kawai ka kira shi a waya ya ji malam ne har ya kira ni a waya, shi ka gama mishi da'awa.
Allahu Akbar.
Kar mutum ya zo wajenka ka walakanta shi. Wani duk takura kan da zai yi na soyayya ne, son ka yasa yake wannan shigowan. In akwai gyara ka gyara mishi, amma kar ka walakanta shi. Annabi bai taɓa walakanta wani ba.
Allahu Akbar.
Annabi bai taɓa walakanta wani ba. Harkar mutane musamman da'awa dole sai mai haƙuri, sai mai haƙuri. Wani iya damuwansa ya zo kuɗin yi taɗi, shi kawai ya ce ya yi hira da malam, iya maganan kenan. In ba lokaci ka gaya mishi magana mai daɗi, ka gaya mishi abin da zai kwantar mishi da hankali, ka ja hankalinsa. Kar kana fitowa ka haushi da faɗa. Idan kana da abun alkhairi ka mishi, ya zam kana da karamci. Mai da'awa ana so ya zam mai karamci. Walaqad fatanna qablahum.
ولقد فتنا قبلهم قوم فرعون وجاءهم رسول كريم.
Walaqad fatanna qablahum qauma fir'aun. Allah ya ce ai mun jarabci mutanenka kafin mun jarabci mutanen Annabi Musa alaihi salatu wasalam, mutanen Fir'auna kafin mutanenka. Allah ya ce wa ja'ahum rasulun karim, wani manzo mai karamci ya zo musu.
Allahu Akbar.
Wa innaka la'ala khuluqin azim. Allah ya ce ma annabi kana da ɗabi'u na arziki na ƙwarai, cikakkun ɗabi'u. Da kansa annabi ya ce innama bu'ithu li utammima makarimal akhlaq. Ya ce na zo ne in cika kyawawan ɗabi'u. To kar mai da'awa ya zan bayi da halaye masu kyau. An ɗan shirya wani ƙwarya ƙwaryan kwamiti, za a raba wani taimako, a samu hannunka wajen ci,
La ilaha illallah.
a samu hannunka wajen cin kuɗin masallaci. Wani abu da za a taimaki al'umma a samu kayi rashin gaskiya a ciki, a samu an shirya wata magana kayi ƙarya a ciki. A tafiya ba za ta yi ba. Duk waɗannan kayan aiki ne da za ka riƙe, kayan aiki ne da za ka riƙe don tinkaran wannan aikin. Maras mutunci baya iya da'awa. Jama'a muna fahimta?
Na'am.
Saboda haka mai karantaswa, mai da'awa dole ya zama mai tausayi da jin kai. Akwai inda za a ja dagar, akwai inda za a ja zare. To amma lokacin da ake kiran, a kira mutane da uslubi mai kyau. Idan aka samu waɗanda suka fanɗare suka juyo da su yi faɗa da gaskiya, to sai a ja daga.
Allahu Akbar.
Amma ka dubi duk al'ummomin nan sai ka ji annabin suna ya ƙaumi, ya ƙaumi, ya ƙaumi, ya ƙaumi, mu ya mutane na, ya mutane na,
Allahu Akbar.
ya mutane na, ya mutane na. Jama'a muna fahimta?
Na'am.
To wannan salo ne da Annabi Nuhu alaihi salatu wasalam, asalib ne na da'awa da Annabi Nuhu alaihi salatu wasalam ya yi amfani da su. Yana daga cikin uslubu da'awa. Uslubu da'awa shine zuwa da salo na da'awa. Kasan da yawa da yawa har malamai sun ɗauka amma mutane wa'azi kawai shine da'awa. Da'awa ana yi da dukiya. Wani gun ba wa'azi ne zai ci ba, kyautatawa ne zai ci.
Allahu Akbar.
Haka Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake yi. Ai da Allah ya ce ud'u ila sabili rabbika bil hikma, da hikima, sanya ababa a gurarensu da suka dace.
Allahu Akbar.
Sai ya ce wal mau'izatil hasana, da wa'azi mai kyau.
Allahu Akbar.
Kaga akwai hikima, akwai al mau'izatul hasana.
Allahu Akbar.
Waɗansu malamai suka ce alhikima alkur'ani da sunna, ma'ana ka yi da'awa yadda ka karanta a cikin alkur'ani da sunna, yadda Allah ya saukar da wahayin, yadda Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya yi bayanai a cikin sunnarsa.
Allahu Akbar.
Kaga kenan za a dawo kan abin da annabin ya yi. Waɗansu malamai suka ce alhikima shine sanya ababa a bigiran da suka dace.
Allahu
Kowane yanayi mai da'awa na kallon yaya za a fuskanci abu.
Allahu
Lokacin da aka yi yaƙin Hunain, yana daga cikin yaƙi da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya samu ganima mai yawan gaske. Alaihi salatu wassalam. Da ya zo raba ganimar, sai ya dubi manya-manyan shugaban Qurayshawa waɗanda suke sabbin musulunta da waɗanda su ana musuluncin da su amma dai ba a ganin su sai jifa-jifa. Annabi sai ya nuna tumaki ko shanu tsakanin dutse da dutse, sai ya ce ma wani ɗebi ka tafi da su.
Allah.
Wani da aka bashi ya je garin su ya yi ihu ya ce ku je ku musulunta.
Allahu Akbar. Allahu Akbar.
Ya ce ga can Muhammadu yana kyautan da baya tsoron talauci.
Allahu Akbar.
Duk su Abu Sufyan, wannan a ce a ware mai raƙuma 100, wannan a ce a ware mai raƙuma 100, wannan a ce a ware mai raƙuma 100, wannan a ce a ware mai raƙuma 100. Ashe duka da'awa annabi yake.
Sallallahu alaihi wa sallam.
Kai ka isa a baka raƙuma 50 ko awaki 50 an jima a zo darasi ba a ganka abin darasin ba.
Allahu Akbar. Gaskiya ba zai yi. Allahu Akbar.
Ashe wannan kaso da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi na ganima, ashe bai yi ma waɗansu daɗi daga cikin matasan Madina ba.
Allahu Akbar.
Sai suka koma gefe suna ƙorafi. Suka ce ku duba, mun gama yaƙi, jini bai gama ɗiga a jikin takobinmu ba, duk abin da aka samu na ganiman an ba mu waɗansu, mu an bar mu. Wannan maganar sai ta zo kunnen Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Allahu Akbar.
Annabi sai ya kira Sa'ad bin Ubada ya ce ka je ka tattaro mun mutanenka.
Allahu Akbar.
Aka je aka kafa tanti, su mutanen Madina, Annabi sai ya keɓe su a gefe.
Sallallahu alaihi wasallam.
Bayan sun taru sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce musu awajattum fi anfusikum ya ma'ashar al-ansar?
Allahu Akbar.
Annabi ya ce musu ashe mutanen Madina kun ji zafin kason da ne? Awajattum fi anfusikum ya ma'ashar al-ansar? Annabi ya ce mutanen Madina, ashe rabon ganiman da na yi ya muku zafi a ranku? Fi lu'a'atin min ad-dunya ta'allaftu biha quluba qaumin liyuslimu. Yace akan wannan ƙasashen abin duniya, akuya, raƙumi da na ba mu waɗansu mutane don na danni zuciyarsu a musulunci. Yace ashe abin bai muku daɗi ba. Fi lu'atin min ad-dunya ta'allaftu biha qauman liyuslimu. Yace wannan abin da bai taka karya ya karya ba. Yace musu mutanen Madina, akuya, raƙumi da na ba su ne don na rarrashi zuciyarsu su nuna a musulunci. Yace ashe wannan kason bai muku daɗi ba. Walakin Annabi ya ce musu wallahi na rantse muku da Allah, inni la'u'ti rajula wa ada'ur rajul. Annabi ya ce nakan ba da kyauta wa mutum, wa ada'ur rajul, na hana wani, wallazi ada'u ahabbu ilayya min alladhi u'ti. Wadda na hana, Annabi ya ce wallahi na fi son sa akan wadda na ba. Inni la'u'ti rajul wa ada'ur rajul. Annabi ya ce ni kyautata nakan ɗauki kyauta in ba wa mutum na hana wani, wallazi ada'u ahabbu ilayya min alladhi u'ti, amma wadda na hana ya fi soyuwa a gona akan wadda na ɗauka na ba. Walakin u'ti aqwaman, ya ce nakan ɗauki kyauta ne na ba wa mutane, lima ara fi qulubihim min aljaza'i wal hala, saboda abin da na lura da shi suke tattare da shi na raki ko na kwaɗayin abu. Yace in an zo za a kasa, in na ga mutum na da kwaɗayin abun, Annabi ya ce sai in bashi don kwantar mai da hankali, don gudun kar ya koma gefe ya je ya yi ƙunƙuni. In ya yi ƙunƙuni a kaina kuma Allah bai zai bashi ba. Ya ce zan bashi ne don in cece shi.
Allahu Akbar.
Idan na ga mutum ya nuna a musulunci, Annabi ya ce ni ban damu da sai na bashi ba. Idan na ga mutum na da kwaɗayin abun, Annabi ya ce sai in ɗauka in bashi. Annabi ya ce ni ba na raba ne don na fi son su ba ko don ba ni son ku ba. Ya ce mutanen Madina ku da kun nuna a musulunci. Ya ce waɗannan da sabbin musulunta ne. Ya ce na ɗauka na ba su kuma har ku ji babu daɗi. Wa inni, Annabi ya ce na gaya muku ni dai La'u'utir rajula, nakan ɗauki kyauta na ba wa mutum, wa gairuhu ahabbu ilayya minhu, wadda ban bawan ba ya fi soyuwa a guna. Annabi sai ce makafata an ya kubbahu Allahu finnar, kawai ina gudun kar Allah ya kifa shi a wuta, kar mu hana shin ya zo ya ridda ya zama dan wuta. Annabi ya ce dalilin da yasa na ba su kenan. Ya ce ashe hakan bai muku daɗi ba. Wa inni, annabi ya ce musu ni ɗin nan nakan yi kyauta ne, u'ti rijalan hadisi ahadin bi kufrin ata'allafuhum, ya ce nakan ɗauki kyauta na ba masabbin musulunta domin in dalmi zuciyarsu a musulunci. Yace haka nake rabawa. Yace ku da kuke musulunci tun kan in je Madina, ya ce waɗannan sabbin musulunta, ya ce nakan ɗauki kyauta ne in ba masabbin musulunta, in ba wa sabbin musulunta. Ga su malam kusina, za a je gun da'awar a kirayi mutane zuwa ga musulunci. Malam Bello su zo sun musulunta, suna so su musulunta, suna so su musulunta, sai mutum ya ce muku ku bari sai in kun sake dawowa akwai bashin da 'yan uwana suke bi na, yanzu in na musulunta za su walakanta ni in ban biya su ba, ku bari sai na biya su ku zo zan musulunta. In kun tambaye shi nawa ake bin sa, sai ya ce 3,500. Akan 3,500 ya gagara musulunci. Ga mutanenmu suna shiga motocin miliyoyi suna yawo a gari, ga 'yan uwansu a ƙauyuka bayan gari suna so su shiga musulunci. Akan fa samu wadda ta musulunta, ta musulunta, hijabin da za a bata ta sa babu. Ta musulunta, ta musulunta, yanzu dole ta sa hijabi, hijabin babu. Idan kamfen ne za su shiga har ƙauyukan su je su raba dukiya. Ana da'awa da dukiya, ana da'awa da dukiya. Akan shiga yau inda a da'awa za a ɗauki naira miliyan 20, musulmai su shiga waɗannan ƙauyuka da naira miliyan 20, sai sun fito da sabbin musuluntan da su ma ba san ina za su ajiye su ba. Inda za musulmai za su ɗauki miliyan 20 su shiga ƙauyuka da shi da sunan da'awa, sabbin musuluntan da za a samu ba ku da inda za ku ajiye su. Wadda wani jamfa da wando da a bashi musulunta. Waɗansu fa sai an je an musuluntar da su ɗin, bayan sun musuluntar tukunna a sake dawowa gari ana neman taimakon riga da hijab da za a basu. Mata su haɗa taimako a babba da hijabai da rigunan da za a kai tukunna a sake mayarwa a kai musu. Waɗansu za a nemi waye zai zauna a cikinsu ya karantar da su, amma dinga bashi 15,000 a wata a rasa. Wannan bai ita ce al'ummar mu. Waɗanda suke ma addini haka, kace suna son Allah, suna son manzon Allah? Da hakan ne za a samu intansurullah din. To wannan shine halin da muke ciki. To Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan yi da'awa, a yi wa'azi, a karantas. Wani igun in an je dukiya ake ɗaukawa a sa sai a yi ta musulunta. Ga asarin nan yana cikin Sahihu Muslim. Anas dan Malik yake cewa in kana rajulu la yuslim ma yuridu illa dunya, ya ce mutum yakan zo zai musulunta, ya ce mu mun sani ba abin da ya kawo shi sai neman duniya. Ya ga an ba mu wani abu kaza, an ba mu wani abu kaza, shi ma wannan abun zai kawo shi. Fama yuslim hatta yakuna al-islamu ahabba ilayhi min ad-dunya wa ma alaiha. Yace amma daga zaran ya musulunta kwana biyu uku in ya cakuɗa da musulmai ya ji musulunci, sai ka ga addinin musuluncin ya fi soyuwa a gunsa sama da duniya da abin da ke cikin duniya. Inda yau kuma da a ce mishi ga duniya da abin da ke cikin duniyar a madadin musuluncin ba zai karɓa ba. Ba fa abin da aka bashin ba, in duniya da abin da ke cikin duniyan aka mayar mishi ba zai karɓa ba, saboda ya ji daɗin musulunci. Ya ce amma lokacin da ya zo ya ji an ba da raƙuma ne ma wane, shi ma ya zo shi. Ana da'awa da dukiya ko ba a da'awa da dukiya? Ana da'awa da dukiya. To yau an wayi gari har malamai da yawa, malamai da yawa, malamai ba akwai masu kuɗi. A cikin malamai akwai masu kuɗi. Ba kowa ke iya sa dukiyarsa a harkar addini ba, sai dai zo yi muku nasiha ya tafi abinsa. To mu haɗu dukkan da masu kuɗin Da shugabannin, da malaman, da almajiran, mu ji tsoron Allah, mu ji tsoron Allah, mu ji tsoron Allah. Mu tuna dai duk wannan garari, duk wannan garari za a gama shi ma bala a je a haɗu da Allah. Kuɗi kuma, wani kuɗi da ka yi a Najeriya ka ji daɗi? Me daɗin su? Kaga dai baka isa ka yi kuɗin da kace kai kafi ƙarfin wata barazana ba. To mu yi amfani da damar mu na ilimin mu, rayuwar mu, dukiyar mu, dama da Allah ya ba mu na ilimi da almajiranci, mu yi aiki ma addini don mu gudu tare mu tsira tare. Allah ya muku albarka. Fa subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.